Ya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga sharrin kawunanmu. Haƙiƙa tabbat duk wanda Allah maɗaukakin sarki shirye da shi shine shirye. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɓatar da shi ba za ka samu wanda zai shirye da shi ba akan tafarki madaidaici. Na shaida tabbace ba abin bautatawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarewa. Muna gode masa a nan rayuwa tamu ta duniya da Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikinta akan ni'imomin da ya muna. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki a rayuwarmu ta ƙarshe. Haƙiƙa tabbat hukunci gaba ɗaya zai koma wurin Allah gaba ɗaya. Na shaida tabbaci Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon sana, wanda yake ba zai hurici ba akan son ransa sai dai wahayi daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki da tsira akan wannan manzo nashi da alayensa da sahabbansa da kuma duk wanda sun kabi shi tare da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Bancin wannan, lalle huɗu ba wannan tamu tana magana akan matsalar bara da kuma roƙo, shi take magana kai ne. Haƙiƙa tabbat wa qad harasa al-islam ala hifz karamat al-insaniyya wa sawn nafs an al-ibtizal wa at-ta'arrud li ahanatin wal wuquf mawqif dhill wal hawan. Haƙiƙa tabbat addinin musulunci ya kwaɗaitar da mutum wanda yake musulmi akan shi kiyaye girma ne na kasancewa ne mutum, kasancewa ta mutum ya tabbatar da ya riƙe girma ne da Allah maɗaukakin sarki ya yi mai na kasancewa ta mutum da kuma kare rayuwa ta akan shiga lalura ta ƙasƙanci da kuma gittawa da abubuwan da suke walakanci da faɗawa a cikin wanda abin da yake ƙasƙanci ga rayuwa ta da kuma bayanai da wahala. Saboda haka musulunci yake faɗa akan wannan. Fa khazzara min at-ta'arrud litasawwul alladhi yunafi karamat al-insaniyya. Saboda haka musulunci yake magana cewa kada ka gitta kanka kai bawa, ka ɗauki lalura baka da komi sai roƙo, wanda yake wannan roƙo shina halaka rayuwa ta kasancewa kan mutum wanda yake Allah maɗaukakin sarki ya kare ta, Allah maɗaukakin sarki ya karrama ta, kamar da Allah maɗaukakin sarki yake cewa wala qad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki yana cewa na karrama ɗan adam. Kadibi yadda Allah maɗaukakin sarki ya halitta ka, sannan kadibi kasancewarka mutum kana iya shiga cikin ruwa ka yawata kai abubuwan da kake so kamar yadda kake yi nan ga ƙasa. A cikin Sahih Bukhari an karɓo daga Anas, an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah maɗaukakin sarki ya da shi, yace lalle waɗansu mutane daga cikin mutanen Madina al-Ansar sun tambayi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam fa'atahum, sun roƙi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa ya ba su wani abu, sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba su. Thumma sa'aluhu fa'atahum, sannan suka koma sun ka roƙe shi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba su, hatta nafida ma inda, har sai da an haka wajen duk abin da a wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam nashi da baitul mali komai ya daga ya ƙare. Faqal, sai ya ce da sun ka da sun ka ce mai ga abin da suka buƙata kuma, sai ce ma yakunu indi min khairi, ba wani abin da ya rage wurina na dukiya, falan udkhiluhu ankum, ma aji komi ba don in baku komi ya daga ya ƙare. Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa wa man yasta'fif ya'fahu Allah, duk wanda ya kame akan roƙon mutane su bashi, ya kama bai garaken mutane, ya kame akan wannan, hakika Allah madaukakin sarki zai bashi rayuwa ta shikami din. Allah madaukakin sarki zai bashi abinda ba sai ya roƙi mutane ba. Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa wa man yastaghna yughnihi Allah, duk wanda ya wadatu da abin da ke wuri ne ko matsayi ne kaɗan ko waƙa yake, yughnihi Allah, hakika Allah madaukakin sarki zai wadatar da shi. Wai tarin dukiya ba ita wadata ba, tarin dukiya zaka ga wani Allah madaukakin sarki ya ɗauki duniyar gama dudu ya bashi, amma Allah madaukakin sarki ya ka talauci daidai daidai gora hanci ne ya azamai ganin ɗan shekar komi dai an nan gare shi ba komi na ba na mutane ɗaya ka dibi, sai ka dibi shi wa wancan keta, Saboda abin da a wuri ne salwanta shi dawo gare shi wa wancan, babu abin da yake illa wanga aiki. So da yake a ce shi ɗaya tsaye kowa kwanta, wani zaka ci mai haka. Saboda haka ba wai wannan an wadata ba, wadata mita ta Allah maɗaukakin sarki shi yake sanya wadatar ga abin da aka gare ka. Saboda haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa wa man yastaghni yughnihi Allah, duk wanda ya wadatu da abin da aka gare ko da kaɗan na, hakika tabba Allah maɗaukakin sarki zai sanya wannan abin ya wadace shi. Wa man yasbir wa man yatasabbar, duk wanda yake yin hankuri, yusabbiruhu Allah, Allah maɗaukakin sarki zai ba shi hankuri, zai hankurtar da shi. Wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa min as-sabr. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa kai babu wata baiwa, wata kyauta da ake yin ta ga wani ɗaya daga cikin mutane wadda ta hililwa bisa ga a ce Allah maɗaukakin sarki ya baka hankuri akan abin da ya baka. Babu abin da ya cimma wannan, a ce kana da hankuri akan abin da ya baka. Bale ka cimma wani ma mai roƙo zaka cimma mai mota magani, shi zo garkar wancan shi ce lalle ga abin da za a bashi, dole kuma in baka bashi bai ɓace ka. Kuma wannan suwan maroƙan wani ka ci mai da mashin ɗibe wanga gari bai wanga gari, babu aikin da shi ka illa wanga shi, babu abin da sha mai kai. Wani ka cin mai sai ka cimma aƙallan ƙila mallaki gida 10, kuma duk shi na wai maroƙi. Wani ka cin mai shanun da aka ga su na wai duk da haka na wai duk shi maroƙi na wai, babu abin da yake illa wannan aiki. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kataloci daidai da gora hanci ne azamin shi. Wa fil Bukhari wa Muslim, an karɓo daga Imam Bukhari da Muslim, an karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu cewa mi lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi bi yadihi, na rance da wanda rayuwata take ga hannun shi, Allah madaukakin sarki, la an ya'khudha ahadukum habla fa yatahaffaf ala dhahrihi, a ce ɗayan ku ya ɗauki giya ya tahi daji ya yi itace shi ɗauko gabai ne, khairullah min an yati rajulan, ya yi alkhairi gare shi a same shi ya yi itace ya kawo cikin gari yana saidawa, bisa ga a ce ya zo ma wani mutum ya yi tsaye wuri ne, fa yas'alhu, ya koma yana roƙo ne, a qahu aw mana'a, ko dai ya bashi ko shi hana mai. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka ɗauke giya ka tafi daji ka yi itacen nan ka zo ka sayar da su, wannan ya zama alkhairi gare ka bisa ga a ce ka zo kana kaɗa da mutane, kana faɗin wasu maganganu wanda ma ba su dace ba domin ɗan su ɗauki abu su baka. Wannan abu ya zama wulakanci ga girma irin na mutum. Saboda haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake kwadaitar da mu akan wannan, cewa ka ɗauki giyan nan ka ka yi itace. Ballantana a ce ma mota gare, shin bai taya da motan ba shi itacen shi taho, shi gani abin da ba zai samu gare su. In ma a ce mashin gare, kana ganin irin wanda ƙauyukan ka kai, ka cimma ba ƙauye ya taho da itace, shi taho shi sai da itacen nan tsakanin 7,000, 6,000, 5,000, shi koma shi gyara gida ne lafiya lau. Wallahi wannan ya hami alkhairi bisa ga shi koma maruƙi to ya lalace, to ga lalata ta. Saboda haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tsoratar da mu akan wannan. Haka ma in muka koma a cikin Sahih Muslim cewa mi lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa yaqul innama ana khazin, yana cewa ku sani ne mai tsoro nake ga dukiyar ku ta baitul mali. Faman a'taituhu an tibi nafsin, duk wanda ni ɗibi dukiyar nan ni bashi alhadi da son raina ni ɗiba ni bashi, ba roƙo na yi ba, fa yubarik lahu fihi, Allah madaukakin sarki zai saya mai albarka a cikin wannan abin da bashi. Saboda haka sai ka cimma wani Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ɗauki raƙumi 100 ya bashi, raƙumi 100 ya taya sai da su shi jari. Wannan sai dai shi ɗiba shi ba wani. Akwai wata rana da an ka an kai wani yaƙi, an ka samo ganima, sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ɗauki wannan ganima sai ya ba mutanen Makka. Sai mutanen Madina shi ɗaya dawo shi na lallashin su, yana nuna musu kun gani har yanzu har son ƴan uwa da ku, dan ga abin da yayi, ya ɗauki duk abin da an ka samo ganima ga miƙa musu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ji abin da yake ciki ake ciki, sai ya kira su ya ce musu shin yanzu idan abubuwan da kuka faɗi zuwa garin kaga ai bai dace ba, cewa mi yanzu kuna son ni in amso dukiyar gare su in baku ku tafi da ita Madina, ni ko in bi su in koma Makka, wannan tana yi gare su? Sun ga ce wallahi mu yi buƙata kaddara a ce abin nan ninkin ninkin na ga abin da ka ba su, ka ba su sai da shi ya yi bisa ga in koma. Ya ce to wa'ancan sabbin musulunta na, ba su jima da musulunta ba, sabbi na. Saboda haka yanzu an yaƙi an ɗauki dukiya an ba su, sun tafi da dukiya suna murna. Ku ko kun koma da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin garin ku, wannan ya zama alkhairi gare ku.
Saboda haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wa man a'taituhu an mas'alatin, duk wanda kuma ya zo roƙo na yayi, ya matsa min da roƙo, wa sharahu, da matsa mini cewa mi sai na ɗauki dukiyar na bashi cikin baitul mali ko ta in ɗiba in bashi. Yace kana allazi ya'kulu la yashba'u, ya ce wannan irin mutanen nan da ka ci abinci masu ƙoshi. Ka ga mi da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya siffanta wannan maroƙi da cewa yana daidai da mutanen da suka ci abinci ba su ƙoshi, saboda shi roƙo Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wa'ancan kuma ba su roƙa ba, an ka ɗauka an ka ba su. Tafil Bukhari wa Muslim, a cikin Bukhari da Muslim, cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ba wani mutum wanda yake zowa shi kama roƙon mutane, yas'alun nasa, ya dace shi kama roƙon mutane, hatta ya ati yawmal qiyamati, ya ci gaba da bara ne, ya ci gaba da roƙon mutane, ƙarshe dai ya mutu yana barin bai bari ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce zai zo ranar alƙiyama laysa fi wajhihi mus'atu lahmi, ga huska ta za ta koma kwarangan babu tsinkin nama gari ta. Ka yi buƙata a tayar da kai gaban Allah a ce huska ka komai babu sai ƙasa, kana buƙatar haka? Abinda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam siffanta maroƙi kenan, cewa mi zai tashi ranar alƙiyama huska ta haka take, komi kwarangam, komi babu na nama, tsumken nama babu. Ka ga mi min khilal tadabbur al ahadith an-nabawiyya, a cikin wa'annan hadisai za mu gano yake bayyana gare mu tabbace cewa mi roƙo da bara, cewa mutane mutum ya zo yana roƙon mutane dukiyoyinsu, liman kana ghaniyan, ga wanda ya kasance mawadaci, aw qadiran ala al-amal, ko kuma yana da iko akan shi ta shi aiki na kuɗi, amma shi dawo shi na roƙon mutane, cewa wannan abin zahiratan qabihatun, tabbace wannan ɗabi'a mummunan ɗabi'a ta wurin Allah. Allah madaukakin sarki bai daidaita ba. Wala tahillu illa li ba'd minan nas. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa roƙo baya halatta sai ga sashe daga cikin mutane, kamar yadda za mu gani a cikin wannan hadisi. An Anas bin Malik, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya yarda da shi, cewa mi lalle wani mutum daga cikin Ansar ya zo wajen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana roƙon Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Faqal, sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mai, ma fi baitika shay'un, shin cikin gidanka babu wani abu wanda zaka ɗauko ka sai suwa? Babu wani abu gidanka wanda zaka ɗaukowa ka sai suwa, babu shi? Kaga shi a tambayar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya mai. Faqal, sai ya ce bala, a'a akwai ya manzo Allah, khilsan nalbasu ba'dahu wa nafsu ba'dha. Yace akwai shimfiɗa ta dabba inda wanda ake shimfiɗawa kamin a aza kahu, akwai wannan gare mu, muna shimfiɗa sashe mu kwanta bisa gare ta, ko muna airoha da sashi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce to bancin wannan fa, sai ce wa qabban nashrabu fihi min alma'i, da kuma akushi ko in ce kofi na ruwa babba wanda muke zuba ruwa ciki ne muna amfani da shi. Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ka zo ka taho min da wa'annan guda biyu din, ka ɗauko min arabai wa'annan ababe ka zo da su. Sai ya zo ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da wa'annan. Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya riƙa sai daga da hannu nai, sai ce wa ka sayan wa'annan kaya, wa ka saye? An ka samu wani sahabi ya ce ya saye, amma dirhami guda saye. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce kai kama sai san ma yanzu wa ka saye dai a ƙara. An ka samu wani ya sayi dirhami biyu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya amshi wa'annan dirhamai guda biyu, ya bashi dirhami biyu ɗin nan, ya ce mai dirhami guda ka tafi ka sayi abinci ka kai ma iyalinka, dirhami guda ka tafi ka so min ƙarhe na gatari ka kawo mini, ƙarhe na gatari. Shi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mai shi sawo da dirhami guda shi kawo mai. Lokacin da ya zo ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da wannan ƙarfe na gatari, sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya nemi icce bota, ya samu wannan gatari ya kwakwafa bashi, ya ce ka tahi ka dinka itace kana kawowa kana sai su a cikin gari, ka in koma ganin ka sai an kwana 15, sai bayan kwana 15 kenan kwana 16 dai abin da ya sama, sannan ka zo ina son ganin ka. Sai wannan mutum ya tahi ya shiga ya tahi wurin aikin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya bashi, cewa mi shi ta shi itacen ne sai suwa. Wannan mutum ya tahi ci gaba da yin haka, ci gaba da yin haka.
Ƙarshe sai gashi ya zo ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bancin wa'annan kwanaki, sai ga haida dirhami 10. Dirhami 10. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mai to wannan ya zama alkhairi gare ka. Sai ya tahi da wa'annan kuɗin dirhamin nan 10, ya sai tuhahi nashi, ya sai na iyali ne, an ka wadatu gida ne, kuma ya ci gaba da sana'a ce. Cewa mi kaga mi sanadiyar wannan ya samu abin da ya jadi da shi. Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce hadha khairul laka, wannan ya zama alkhairi gare ka min an taji'a, da cewa a zo ka dinka yin bara, ka dinka yin bara, ka kasance maroƙi, nuko ta tamfi waje ka yawmal qiyama, a dawo ranar alƙiyama ka koma fuska ka koma dan wurin ƙwarangam, babu tsumkin nama gare ta. Ka dibi wanga irin halin da yake ciki fa, amma an ka ce mai ta shi wanga aiki fa har ya samu jadi ne akan haka. Amma da ya miƙe akan irin halin da yake ciki da sai ya zamna. Don Allah gidanka miya akwai, ka bincika ka gani gidanka miya akwai. Shi wayan ga abubuwan su ɗaya akwai fa, an ka ce kuma ya ɗauke sai zuwa fa. Zane ne fa, na shi suka shi hida shi suka ruwa da shi. An ka ce ya ɗauko ya sai suwa. Wanga tukunya ta wadda suka shan ruwa gare ta, an ka ce ɗauko ta a sai suwa. An ka mai jadi gare ta. To wani maroƙi ka cimma abubuwan da aka gare shi. Har ma ka cimma wai su masu barin ba wai har da magana aka yi wai kai wani wai kai nawa gare ka? Ce kai kaza gare. Masu bara na fa wanda ka tuwa shi ma tsaye shi na neman hukka bashi naira 50 wa. Shi za ka ji shi na hira wai da ɗan uwa te wai kai wani kai nawa gare ka? Su na birni suka magana wani dab nawa ka aji. Dab nawa ka aje wani. Su haka ga magana fa. Ana ba mu magana labarin wani mai bara, wani direba. Da duk lokacin da biyo sai ya cire naira na 50 ya ba mai bara, duk lokacin da ya wuce da ya dawo sai ya bashi naira na 50. Bawa Allah kawai sai an ka samu matsala tsakanin da mai gida ne amshi motar. Mai bara ne sai ga an dai jima bai gaba wa Allah gaba, sai koma tambayar direbobi yan uwa shi ina wane kaza kaza kwatanta musu sun ka gane shi. Kace ai amshe mai mota. Yace to yanzu ana samun gani, lokaci ana samun gani ne. To in kun gane don Allah ko da ba ina son gani ne. Sun dibin suka yi ko wa'azi na zai yi mai ko waƙa. Sai wannan bawan Allah ya ƙoƙari ya taho inda almajirin ga shi je abin da zai ce mai. Sai ce mai ashe baka da mota, ce ai kaji kaji ban da mota, ga wanda an kai, ga wanda an kai. Sai ce mai yanzu wannan mota ana sayan ta kamar nawa? Sai faɗa mai ai mota nan tsada gari ta tana kai miliyan kaza. Sai ce in dai wannan na ba matsala ta ba, mu tafi gida in ba kuɗi ka sayi. Sun ka tafi gida na ɗauki kuɗi ya ga buhuwa ya bashi yadda ya zai sai mota. Wagga irin motar da shi kawa fa. Ya ce mai kuma naira ta 50 da kaka bani, duk sanda ka biyo ka bani abita. Duk sanda ka biyo ka ɗa min naira ta 50 in ka wuce in ka dawo, illa dai kuɗi sa su a kawo. Ka ji Allah mai bara na hawan gafa. Ga birni in dai masu baran nan suna buƙatar gidan haya, kai wallahi baka samu. Don kai ana samun matsala gare ka lokaci shi kama na biya kasa biya. Amma su wallahi suka ɗauki gidan haya su biya suka yi. Har da kyautata mai gida suka yi. Haka suke fa. Amma kuma sun mesa abin ya riga ya zan sana'a gare su. Ka gani yanzu wannan sahabi fa, kaga irin wanga aikin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sa shi, tsoratar da shi na shi kai da cewa mi kada alƙiyama ta tsayu a same shi huska ta ta koma kwarangan babu tsumkin nama gare ta, ki koma haka nan babu komi gare. Saboda haka a ƙarshen hadisin sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce innal mas'alata la tuslihu illa li thalathatin. Lalle roƙo baya halatta sai ga ɗayan mutane guda uku. Lidhi faqrin mudqinin. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ga wanda yake talaka, talakana kuma talaucin kuma na da'imun. Shi wannan an san cewa lalle talakana bai da gida, bai da daji, haka shike. Idan ma sai ka cimma gidansu da shike ciki na kakan kakane na, bai da nashi, haka shike har yanzu. To wannan yana buƙatar shi ko shi bara a taimaka mai, ko kuma bai bara ba ma ka ɗauka ka bashi. Irin wannan ka gami shi lalle ba shi da. Aw li zi ghurumin mufzi'in, ko kuma ga wanda bashi ya hau kai ne, wanda ana biya ta bashi, masu bashi sun saka shi gaba, wannan ana nema a taimaka mishi a biya bashin. Wannan ishe karamci gare mu. Sai ka ci ma dan uwan mu ana biya ta bashi, a kama shi a kai shi kotu, haka ji an ce an yanke mai gidan yari, haka ji an ce yana da gida an sai sa gida ne, an sai sa wasu abubuwa nashi an biya bashi, alhali ga masu kuɗi ga gari sun kasa biyan bashi, kuma sun sa ido ba su damu da wannan ba. To wanga yana daga cikin wanda ya kamata a ce in ma shi na da dukiyar tashi a bar shi da ita, a bar shi da abin da aka gare.
Amma mi a taimaka mai a biya bashin nan nashi. Auni zidamin muji'in, ko kuma ga wanda jini ya hau kai ne, ga misali irin wanda a ce dan uwa ta ya kashe wani, ana buƙatar a biya diya, abinda kuma nan ma kai ne mun kai sakaci kai ne, dan uwanka sai ka ƙyale shi ta shashanci cikin gari, haka ji an ce ya daba ma wani yuka ya kashe shi, sai a dawo ana ribin cewa ya za a yi biyan diya za a yi. Ita ko shari'a bata barku haka nan ba, abin ta ce dangin uba da dangin uwa su za su biyan wannan diyar, in ta kai miliyan nawa su za su biyan ta. Saboda haka sai an ka ce yan uwa ce gaba ɗaya za a amshi abin da aka gare su a riƙe shekara 3 suna biɗa ana amshewa ana ajiyewa, bayan shekara 3 ita hukuma sai ta cika sai ta biya wannan diya don a zamna lahiya. To in kai haka, a kaddara a ce dan uwa ya yi haka, an yi wa ƴan uwa haka, an biya wannan diyar, gobe kana ganin wanda makami shi ƙyale shi matsayi ne dan uwanka, wallahi sai dai waɗan shi koma tsakaninku da shi, amma ba ka yarda shi wa wani, saboda ka san ba kyalewa. Amma saboda ƙasan mu an sa ido babu kula da wannan, ba a damu da wannan ba, sai mutum shi kashe shi ta shi zo shi wata 3 shi dawo, shi ai na sha kunu ne na ƙare da shi, kuma haɗi shi kai. Ka gani wa'anga abu wa'anga su sun ka cincinta a taimaka ma. Wa haka za ta bayyanu lana annahu yajuzu su'alu nas shay'an min al-mali lil muhtajin. Nan take bayyana gare mu ya kasance ga waɗanda suke masu buƙata na suna iya su roƙo. Fa yus'alu nasa miqdara ma yasuddu hajata, ya roƙi mutane gwargwadon abin da zai kange wannan buƙatar tashi, ko shi da ya samu abin da zai kange buƙatar ta to shi tsaya da nan. Akwai wani bawan Allah da ya zamna garin ga Allah shi mai rahama, Allah ya karɓe shi. Wannan matuƙar da duk ya biyo ya ce ga wa daga abin da nake ciki, ban ci abinci ba, ka ɗibi abin da za ka bashi na abinci na wannan inin, wallahi bai roƙon kowa. Shi an kai ƙarshe zai ci abinci ne sai inin nan ya ƙare, gobe kuma in ya hito ko shi roƙa ko a bashi, shi da abin da ya buƙata ne ya samu abin da zai ci nan. Bai cikin wa'ancan da ka cewa wanga ya hito ya roƙa, wancan shi hito kuma shi roƙa, shi dai ya koma da babu abin da shi ka in ba roƙon ba. Haka cimma ma hanyar ma da shi ka zama ya kashe ta. Sai ka cimma da ka biyo sai ka ce kai wallahi ya hito nan nan wurin nan. Wasu ma masu wannan sai ka cimma hilin ma sun kashe ma ka ce ka zo hilin, da ka zo hilin ka yi tsaye kana hitowa da ₦1000 ta zan ba takata ba, kuma su babu abin da suka ɗauka illa wanga aiki da kawai shi da sun ka sa gaba. A kaddara a ce ya samu abin da zai ci, shin ba sai shi hankuri ba ba wani, to kuma bai yi hankuri a ba wani, sai dai shi ko da dai a bashi. Allah ya sauƙi, Allah shi gane da su su bari. Ka gami cewa mi wa'annan masu buƙatan su ne talakawa, wa rajulun tahammaluhu diya, da kuma wanda yake diya ta hau kai ne, da kuma wanda ya samu kariya, a kaddara a ce ya samu kariya ta arziki ne. Har waɗansu suna cewa har a samu wasu daga cikin makwabta ne sun tabbatar da lalle wane ya samu matsala ta kariya arziki, dukiya ta yanzu babu ta, ba irin da take ba, abincin ma da aka ci gida ya buwaya, to wannan shi ma yana buƙata a ce maka mishi. Amma yanzu masu kuɗin mu sai ka cimma wanda shi ka ba, wanda addana shi ka ba, bai dibin wanda a cikin irin wagga matsala shi samu miliyan ɗin nan 10 ko 20 shi miƙa mai kaiwa ne a ci gaba da kasuwanci. Mutum mun nawa sun ka kwanta waɗanda babu jari, mutum nawa sun ka kwanta. Ka tsaya ɗaya kai tunani daga makwabtanka ka diba ha gani mutum da an kwanci waɗanda da suna tsaye yanzu kuma sun kwanta babu komi, kuma alhali babu taimakon. Ka gami irin wannan yana daga cikin wanda ya kamata a taimaka ma. Wa fi kulli tilka al-ahwal, a cikin waɗannan matsaloli gaba ɗaya, la yajuzu su'al bi akthar min al-haja, bai halitta roƙo ga abin da ya wuce wuri. Sannan mi haka ma musulunci ya kai matuƙa fin nahyi anil mas'alatin nas wa amara bis sadaqati, amma musulunci ya yi horo da cewa ka ɗibi dukiyarka ka rinƙa yin sadaka. Wa'ancan ana so roƙo, amma kai ko an ce maka ka ɗibi dukiyarka kai sadaka da ita. Ka gami wa bayyana almustahaqqina faqal, Allah madaukakin sarki ya bayyana wa'anda sun ka cincinci a ɗibi sadaka a ba su. Sai Allah madaukakin sarki da ya yi magana cewa mi ku taimaka ku ɗibi dukiyar ku ce da ita domin Allah. Sai Allah madaukakin sarki kamar an tambayi shi wa za a ba, Sai Allah madaukakin sarki ce lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Sai Allah madaukakin sarki ya ce in ka ɗibi dukiyarka za ka bayar da ita sadaka, ka bayar da ita ga talakawa wa'annan da an ka kange domin aikin Allah. In ka zama kai tunani dan uwa cikin garinku, sai ka diba ha gani, shin wa'an mina an kange domin aikin Allah cikin garinku suna da yawa, kai ka san su. Masallaci nawa a garinku, liman nawa annan, ladan nawa annan. Haka cin ma wancan lokaci babu wanda ka so a ce mai shi to shi rinka kiran sallah zalla dan saboda mi wa abin da an ka ɗauka ruwan da Allah nawa maciyaci na ba ka an ka ɗauka ba, inda an ka hito ba ka samun mawadaci liman ladan, sai dai a samu mawadaci liman amma ba ladan ba. Saboda mi wai abin da an ka ɗauka ko wani ya ɗauka, mun ɗauki na Yarabawa na zuwa ka ɗauka, in ka ce mai to ki da sallah ya ce ina sun haka in koma maciyaci ban da komi, wanda kake da sallah shikenan kai an ƙare da kai, wai ka zama maciyaci. To ka dibi ire-iren wa'annan, banda ire-iren wa'annan akwai wa'anda ayyuka da suka yi na addini suna da yawa. Kuma yawa kaddara a ce gidanka matarka na cikin naƙuda, za ka dibi wata bawai Allah za a biɗo ta ta kula da ita. Bawai Allah nan ka dibi da take ciki, ka dibi tuwayen da take ciki take saye da su, ka dibi inda take rayuwarta. Ire-iren wa'annan suna nan fa. Yawa kaddara a ce ɗanka ya zan babu, shi wa za ka biɗa? Wannan hota ka ɗauka ba kowa ba, shi za ka biɗowa a to ai mai wanka a shirya shi, kuma yana nan cikin garin ga ƙilan ma ko da aka zo a faɗa mai ka ce mai ko kari bai ba, kuma ga ka da dukiya ma dudu, kana ta hako, kana ta gadi. Ire-iren wa'an gana nan cikin gari zazzabne, kai tunani ka gani wa'anda an ka kange domin aikin Allah. Akwai malamai masu karanta suwa can gada, sai ka cimma ɗan kasuwa duk da hitowa ya sai ya zo inda mallan sun gaisa, ya sa ai mai addu'a shi ɗiyo wani abu shi basuwa. To yanzu wallahi mallan na wata uku bai gane ba, dan ko lungun nan bai shiga ba, ya su haɗu da mallan. Son sai an ce mallan ya shure, ce a sha suna raye, a ce a shirya na raye ni wallahi abin da kai kwa jima da mutuwa, abin da yake dibi don da mi da cibba shi ka yi shi na wasu abubuwan da ba su dace ba ga shari'a, da wannan sai ka samu ido. Amma bai wannan kuma ya dogara ga Allah, kuma shina nan kuma shina kula da aikin nan da ya ɗaukan maka ne na addini, kuma alhali babu wata taimakawa, babu wata baitul mali da an ka aje wanda za ta taimaka ma ire-iren wa'annan, babu ta. Margayi Albani Allah shi mai rahama, lokacin da yana raye baba Ba'are ya samu matsala ta rashin lahiya mai nauyi, mutane sun kai ta batu ne. Albani ya dawo yake da mutane an ka zamna, ba a sa abin da zai magana ba, sai da an ka taru sai ce kiran da na yi muku, baban ga namu da katuwa shi na muna wa'azi, muna yan yara muna zamne muna sauraron wa'azi ne, shi na hawa bai da lahiya fa, kuma bai da mai tallafa mai, bai da komi, yanzu ya za mu yi da shi? Saboda bai kamata mu samu ido ba. Nan dai an ka dawo an ke gidauniya, sai gashi Allah madaukakin sarki kadiri wannan lokacin an kaɗa miliyan 4, an ka ɗauki mallan aka kai shi asibiti, an ka ta jiya ke, an ka dawo abin da a sauran kuɗi ne an ka miƙa mai, dan nan kuma an ka buɗa mai abin da za a dinka taimaka mishi. To ire iren wannan Allah so mutum nawa cikin garin ku wa'inda an haƙale hakan ga babu abin da aka yi musu, illa dai kawai in ta faru a ci abin su su sun ka kaza su kaza su kaza, bakin ta kenan. Kuma ka gami wa'inda suna daga cikin talakawan da Allah madaukakin sarki yake magana cewa su an kange su domin aikin Allah ɗin. Yau ka zo makarantar islamiyya ka cimma mutane sun wace, a cikin ta ina mallan yayi, ce mallan bai ne, to ina saura, ce to duk masu makama mai ina sun kai, ce duk sun wace, ina sun kai, wallahi saura na kasuwa, saura ku sun yi tafiya zuwa kasuwa bai zama alkhairi gare su ba, dole an kasa su, kun babu wani taimako, babu komi da komi, ko ziyara babu. To ire-iren waɗannan suna nan da dama tabubu. Nan gaba wani malami ka ce wallahi sai an rasa wanda zai tsaya shi karanta da yara, sai an rasa da matan da yara, sai an rasa wanda za su tsaye ga mas'uliya, mas'uliya ta fa wadda Allah madaukakin sarki yake magana kanta, wacce mi ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ya ku mutane masu imani, ku kare kawunan ku da iyalan ku daga shiga wuta, ku sanar da su abin da addinin Allah. To an dawo kuma an ƙi sam komi an share wa'anga da sun ka ɗauki mas'uliya kuma an kasa kula da su.
Allah ya sauƙi. Saboda haka kaga waɗannan da Allah madaukakin sarki yake magana, sai ce mi la yastati'una darban fil ardi, su ba su zuwa cikin ƙasa su yawata don su yi kasuwanci. Allah madaukakin sarki ce ya sabuhumul jahilu, wanda a jahilin su bai san su ba zai yi tsammanin aghniya amina ta'affuf, wai zai yi tsammanin su mawadata na saboda kamun kansu, dan su ba su roƙo. In ka biya kamar mu yi kusa gare su ba ruwa ne da kai, wallahi bai karya ba, har an ka azhar bai karya ba, amma wallahi bai buɗe baki ya ce maka wani ba ni kaza in ci abinci, bai iyawa wallahi. Ya wadatu da yin wannan da shike cikin ta, shi ta zama da gare ta. In dai ka ɗiba ka bashi to, in baka ɗiba ka bashi ba ko shi ne nan kan hali ne da Allah madaukakin sarki ya jarabce shi. Wa'annan ka gami Allah madaukakin sarki ya ce maka basu, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kun ka ɗiba kun ka ciyar da shi na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, lalle Allah madaukakin sarki masani na zai zakan ka muku akan wannan. Ka gami cewa mi sadaka har yanzu ba ta halatta sai ga wanda yake mumini zayyinta, wanda yake maƙiyan Allah shi ba sadaka shi kai ba fa. Saboda haka nan inna adamu sadaqati laysa min samati salihina, wato rashin yin sadaka bai cikin siffa ta salihan mutane, kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa kalla, ku saurara, inda halaza, lalle wallahi ita wuta ce wadda take kwaye kwatar jikin mutum. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa ne za ta lishawa, wato tana kware fatar goshi har gaba ɗaya ta misa mutum haka nan. Tad'u man adabara wa tawalla, tana kira ga duk wanda ya ba da baya ya juya akan wa'asuwa akan abin da yake ciki wanda ba daidai ba. Wa jama'a fa'au'a, kuma ya tara dukiya sai taskace ta ya koma mai gadi kanta. Haka cin maɗiya ne na cewa kai mai gadin ga mutuwa, ɗiyan ka waƙa faɗin wa mai gadi ya ƙi mutuwa, da abin da ya kamata ka ba su duk da su baka ba su. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa innal insana, lalle shi mutum khuliqa halu'a, an halicce shi mai tsananin kwaɗayi na, tsananin kwaɗayi gare. Idza masahu sharru jazu'a, idan ya samu matsala ta sharri sai ka ci mu duk ya yanke ya kamo yo shi da yo kai ne mutuwa zai shi kaza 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 kaza, shi idi ne ga abu ya faru kaze gare shi, manta da Allah. Wa idza masahu alkhairu manu'a, idan ya koma ya samu dukiya ya koma mawadaci, kuma sai ka ci ya koma marewaci. Wanda siffa ta fata mutum wanda bai da imani wa. Masu imani sai Allah madaukakin sarki ya ce illal musallina, sai wallahi masu yin sallah, sai masu sallah, sallah kuma ta ƙwarai, sallah ta ƙwarai. Sai Allah ce allazina hum ala salatihim da'imun, wa'anda yake akan sallolinsu sun kafe suna yin sallolin nan kamar da shari'a ta tabbata su yi su, suna na akan haka, sai wasu a ba su cikin wagga. Ka gami mai sallah kenan mai imani na, sai sun yi imani sannan suka sallar. Sai Allah ya ce mi wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumin, da waɗanda suke cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne wanda suka ɗiba su sadaka da shi, lissa'ili wal mahrum, kuma suna bayar da wannan sadakar tasu ga wanda yake mai roƙo, talaka wanda yake iya buɗe baki shi cewa na a taimaka min do Allah, da kuma wanda bai iya roƙo. Da akwai wanda shi bai iya roƙo, in shi na mutuwa Allah bai roƙo. Kuma wanda ta faru illila, wani bawa Allah an ka tai an ka yi jana'izar yaro ne, sai da an ka dawo da makabarta sai ce mutane wallahi yaron ga yin wata ta kashe shi wallahi. In an kai to kai wani baka roƙon mutane, ce bai roƙi kowa ba, kuma bai ce ma yaron shi ta shi roƙo ba. Gane ce wallahi yaron ga yin wata wallahi ta kashe shi. To yanzu da Allah, yanzu makwabcin wanga ya zai kwashi gaban Allah, ya zai kare kai ne gaban Allah, a ce dan makwabcin ka mutu saboda yunwa, dan makwabcin ka ya mutu saboda yunwa. Wata rana ana ba mu labarin wani malami da ge wani mai mawadaci an ka fito da rago, yaran sun jawo rago sun damo mai giya za su kai ne daji sai suwa rago ya mutu masai. Makwabcin ga sai zaburo ya ce mai yaran ku saki rago ni zan kana gudaji. Makwabci sai ya ja rago bayan yaran sun ya aka mai sun daga sai shiga da rago cikin gida. Sai yaran sun koma cikin gida sai ce kaka an kai ba shi hakon kai daji, ce wallahi ba mu kai daji ba. Kaka an kai wallahi makwabcin ka wani shi amshi ragon nan shi ta kai daji. Sai ya hito ya ce kai bai isa kai daji ba. Sai ya sallama mai cikin gida sai ya hito ya gane jina jina shi na ta hida rago masai. Ya ce wani an kai na aiko yare da su kai rago daji masai ko kuma ka amshi rago. Ya ce to ba amsa ta yi.
Yace wallahi kwanan mu uku mu ci abinci ba. Kuna zaman ku lafiya lau. Ni wallahi halin nake in ci masa ni da iyalina. Don haka rago gyara shi zan yi mu ci ni da iyalina. Yace to Allah wa da kai ragon nan daji, don Allah kama abinci. Ce kai, bari in mun ce ka kame abincin nan baya. Ce da iya hankuri dai, bari dai a ba sai da ragon da aka yi shi daji. Da kyar da kyar duk mutane shi an ka raba da ragon da kyar. An kai rago daji, dole an ka cika mai gidan da abinci. To ire iren wa'an garo Allah nawa akwai cikin gari? Kai ka riba ha gani daga mazamna wa'anda ka zama da su, nawa akwai cikin gari? Halan na ga wanda bai samu abinci ba ya ci masai. To shi wanga ya idan ya ci masai, kaga bai laifi ba, kuma halan na gari. Abinda aka ribi cuta cikin masanan jinin nan da daskare, Allah madaukakin sarki ba zai bari shi tasiri ga jikin shi ba, saboda irin halin da yake ciki. To kai sai an ka ce maka ka taimaka, ka gami wayan masu sallah na ake magana wa waɗanda a irin waggawa cewa mi cikin dukiyarsu akwai haƙƙi lalle tabbace, amma suna bayar da haƙƙin nasu ga wanda yake iya buɗe baki shi roƙe su, da kuma irin wanda bai iya buɗe baki shi roƙe su. Haka ma sadaka, kada matsayinka mumini mai imani da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara kana dukiya, kana da dama ka ɗiba ka taimaka bayan Allah, ka zo ka ɗauki dukiya ka basuwa ga wani, kana dibin cewa wanga da kabba ai ba talaka na ba, mai mawadaci na kabba. I kowa kabba Allah maɗaukakin sarki tabba zai sakan ka maka. Saboda wannan ta faru, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magana akan wannan cewa mi wata rana wani mawadaci ya hito da sadaka te, ko da ya hito da sadaka te cikin dare, maɗuɗin dukiya hito da ita, yace zai yi sadaka. Ko da ya ɗauki dukiya zai yi sadaka da ita, kawai sai ya aza dukiyar nan tashi ga hannun ɓarawo. Shi bai son ba wai wanda ya ba sadakan ba shi gani, bai buƙata haka. Saboda ko da ya hito da sadaka ta cikin dare yana diba wazi ba ita, sai haɗu da mutum. Ko da ya ɗauki dukiya ya bashi, ashe ɓarawo na ba sadaka. Kai ko ɓarawo da ka diba kaga dukiya ta yawa, sai ka to ka kama wa mutane labari, ai jiya ga abin da an ka mini, ai min sadaka mai yawa. Sai mutane sun ka dawo suna ta magana, jiya an yi sadaka, amma dai sadakan nan wani ɓarawo an ka ba ita, kuɗi na ba dudu an ka bashi. Mutane na ta magana, ta sadaka ala sadiqin, an yi sadaka ga kan ɓarawo. Bawo Allah ga sai ya ji ashe wanda ya ba sadaka ashe ɓarawo na. Faqal Allahumma lakal hamdu, Allah godiya ta tabbata gare ka akan sadaka gashi ɓarawo na nibba. Sai sake cewa kuma gobe zan hita da wata sadaka, zan bayar da ita kuma ga wani. Ko da ya hito da sadaka ta kuma dare na biyu shina yawo da ita kawai kuma fa wada'aha fi yadi zaniya. Ko da ya haɗu da wani ya miƙa mai sadaka, ashe wani mace ta yabba sadaka kuma karuwata mazinaciya. Shi ma na ita ma dibin dukiyar ta yawa, sai ta kama mutane labari, an yi sadaka. Mutane sun kai ta magana kuma ka jiya ma an yi sadaka, sadaka ga ashe wancan an kawa ita kuma mazinaciya ta. Ana ta dibi an uwan ga maganganu sun haka kai gare. Gobe sai ce kuma sai na sake sadakar ga. Shi ganin yake kamar duk waccan da ya duba ta yi ba. Sai sake ɗauko kuma wasu maƙudin kuɗi ya hito da su kuma. Ko da ya hito da su kuma shi bayar da su sadaka, sai ya aza su ga hannun mawadaci iri ne, sai aza sai ba shi kuɗin. Shi ko gana an ba shi kuɗi sai ya ce har da iri na aka ba sadaka, ko ga irin sadaka da an ka bani, shi na ta ma mutane labari. Shi ma sai an ka da ana ta magana, ai ko sadakar da an kai jiya, ai mawadaci an ka ba ita. Ka gani gashi dai shi ma mutumin gari labarin ya kai gare shi, sai ce kai Allah maɗaukakin sarki ina godiya gare ka akan sadakar da ni ga ɓarawo da mazinaciya da kuma wangan nan mawadaci. A cikin wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari wani zori ne mai bashi labari daga cikin bayan Allah. Malamai na cewa mala'iki na Allah maɗaukakin sarki ya turo mishi domin shi mai bayanin wannan sadakar da ya yi ga matsayinta gare shi. Fa'utiya faƙila lahu, sai an ka zo wuri ne sai an ka ce mai, amma sadaqatuka ala sariqi, amma wannan sadakar da kai ga barawo, fala allahu an yasta'ifa an sariqa. Wannan sadaka da kai ga barawo takan yi wannan sadaka ta kasance sanadiyar barin sata ta, saboda abin da ka bashi ya kasance abin da zai jari na da shi sana'a. Kila shi na sata na saboda shi ta abinci, shi sa yaka sata. To abin da an ka bashi ya isa ya tafi sana'a shi bar satan nan. Ka gani wagga sadakar tashi Allah madaukakin sarki ya karɓe ta wanda ya ga barawo. Sai ka ya ce kuma wa amma sadaqatuka aniz zaniya, amma sadaqar da kai ga mazinaciya takan yi ita ma ta kame akan zina.
Wannan dukiyar da ka bata ta bar zina ta koma ta kware, ta samu abin da ta rayuwa da shi. Ta ce wa amma ghani, amma shi mawadaci wanda ka ɗauki dukiyar kabba, fala'allahu ya tabira fa yunfiqa ma atahu Allah. Takan yi wa'azi na kai mai wa'azi na Allah madaukakin sarki yayi mai. Wani mawadaci iri ne ba sadaka saboda bai sadaka. Gashi musulmi na amma kuma bai sadaka. Saboda haka an ga turo mawadaci iri ne ɗauki dukiya bashi dai sai ana sadaka. Wannan wa'azi na an kame. Kaga mi dukkanin wa'annan an tunatar da su cewa mi wai sadaka. Kaga in muka koma alqur'ani, Allah madaukakin sarki yake cewa lan tanalul birra, wallahi ba za ku samu aiki na da'a ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar da abin da kuke so, abin da kuke so sai kun ɗibe kun bayar da shi. Ba sai abinci ya rube ba sannan a ɗauko a zubo na makwarara makwabta na kallo har da tsumukan nama. Allah ya sauƙi, Allah ya shirya da mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka da dukkanin abin da ka ambaci kanka a cikin alƙur'ani ka kuma abin da sunna ta annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ambace ka na sunayenka madaukaka. Allah madaukakin sarki, ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka gyara mana zuriyar mu. Ya Allah, muna roƙonka ka gyara mana zuriyar mu. Ya Allah, duk wanda yake taimaka ma bayinka managarta, ya Allah, muna roƙonka ka taimaka mai da alkhairi. Allah, ka lilwanta arziki ne. Allah, ka sanya mai albarka ga dukkanin abin da ka bashi. Allah madaukakin sarki, ka sanya mai albarka ga bayati. Ya Allah, duk wanda ya kame bai basuwa ga abin da ka bashi, Allah madaukakin sarki, ka mai wa'azi shi gyara. Allah, kai mai wa'azi shi gyara, ya taimaka ma bayan Allah kamar yadda Allah madaukakin sarki ka taimaka mai ka bashi. Ya Allah, ka nuna mai kuskure ne akan wannan. Ya Allah, waɗanda ka sanya shugabanci gare mu, Allah madaukakin sarki, ka taimaka musu. Allah, ka taimake su su muna abin da yake daidai. Allah, ka taimake su sai muna abin da yake daidai. Allah, ka taimaka musu da mashawarta na gari. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda sun ka riga mu mutuwa tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa yau, Allah madaukakin sarki, kai musu rahama. Allah, kai musu rahama. Allah shi lilwanta kaburansu, Allah shi haska kaburansu. Ya Allah, muna roƙonka wanda ba su lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, ka ba su lafiya. Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, wannan matsala da muke cikin ta na talauci da tsadar rayuwa, Allah madaukakin sarki, ka kawo mana sauƙi. Allah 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 ka tabbatar da dogon mu akan wannan musulunci. Allah ka tabbatar da dogon mu akan wannan musulunci. Allah ka sanya mana albarka da dukkanin abin da ka ba mu. اللهم بارك لنا في جميع ما أعطيتنا. اللهم كثر أموالنا. اللهم كثر أموالنا وأولادنا وأولادنا وأولادنا، وبارك لنا فيما أعطيتنا، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.